Wai su Paul Gindiri kan da suka yi wa'azi sun tafi wani seminary ne? Just simple examples na wasu da muka yi rayuwa da su, wani karatun tauhidi da suka tafi, amma sun yi wa'azi ga duniya gaba ɗaya. Kasancewa da Isa Almasihu. Shirin Allah shine kai ma kana ciki. Ga yadda ya zaina shi a taƙaice. Ɗaya, muryarka. Idan kana iya wa'azi, kana iya koyarwa, Allah na bukatan shi. Idan ba za ka iya yin wannan ba, dan shaidarka, ma'ana shaidar rayuwarka, yadda za ka iya ribato wasu ba tare da ka yi magana ba, amma salon rayuwarka, maganarka, zantatukan da suke tafe da rayuwarka, dukkan al'amura ne da suke zagaye da kai gaba ɗaya, wasu na dubawa, wasu na karantawa, sannan yana ba da saƙo ga mutane. So shaidarka, labarinka, yadda ka sadu da Isa Almasihu, it's enough testimony. Sa da kake ba da labarinka, gama Hausa sun ce wani gani ga wani ya isa tsoron Allah, ko? Ma'ana abin da ya faru ga rayuwar wani, wani in ya duba ya ishe shi darasi. So shaidar tubarka, very unique turnarounds da wasu suka ɗanɗana da ya kawo su ga Isa Almasihu. Ba da labarinka kaɗai, ga inda da nake amma yanzu ga inda nake, ya isa wani ya ce, a idan haka ne zan gaskanta karɓi Isa Almasihu. Dangantakarka da wasu haka nan ya isa. Ina addu'a cewa a wannan Christmas bari Allah ya tabbatar da kai ga ɗan sako ne ga wani a cikin sunan Yesu. Domin akwai mutane da dama waɗanda suke dangana bisa ga biyayyarka cikin wannan al'amarin domin su gaskanta da Isa Almasihu. Na uku, kana bukatan ka ba da haske. Matta Sura 5 aya 14 zuwa 16. A taƙaice Yesu ya ce, ku ne hasken duniya.